أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما صاحب الزمان أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu ɗora daga inda muka tsaya suratu Sad daga aya 12 kenan. Kazzabar qablahum qaumun nuhin wa adun wa fir'aun dhul autad. Aya 12 suratu Sad. To bayan da Allah ta'ala ya ce jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab, wato waɗannan rundunan da kenan, wato wanda kenan doron ƙasa wanda suke su ƙurasha ke tattarawa suke ta shirin za su yi faɗa da annabi, ya ce to rundunoni ne waɗanda za a rusa su daga cikin rundunoni. Wannan runduna ce da za a rusa ta daga cikin rundunoni, ma'ana daga cikin irin ire-iren rundunoni kamar su wanda dama aka rusa. To sai ce kazzabar qablakum qaumu nuhin wa adun wa fir'aun dhul autad. Kafin su Qurayshawa ke su ƙaryata ka. To ainihin mutanen Nuh da Ad da Fir'aun duk sun ƙaryata, wato sun ƙaryata manzanninsu. An ce ma Fir'aun shine aka ce Zul Autad, shi wannan ya dace da siyakin karatu. Shi Fir'auna ne Zul Autad, wato mutanen Nuh sun karyata manzonsu kuma an rusa su. Ad sun karyata manzonsu, an rusa su. Fir'aun Zul Autad, Autad ana cewa ainihin ko maruruwa ne ko kuma ginshiƙai. Autad yana ko turaku kai zamu ce turki, jam'in turki, wato yana ɗaɗɗaura mutane da sarƙa ya haɗa a turki. Wata zai zama shine kamar abin nan turki da ake kafawa na ƙarfe, a sa sarƙa jikin mutum a kafansa da hannunsa a ɗaure a jikin turki ɗin. To Fir'auna mai turaku ke. To ko kuma turaku ɗin al'amudai ne, ginshiƙai da suke riƙe gini. Sau kinaya ga irin gine-ginen hamshakan gine-gine da yake. To dai Fir'auna ne ko mai turaku ko mai ginshiƙai, shi ma an halaka shi da shi da tasa runduna duk yayin da suka karyata manzanninsu. Mutanen Nuh sun karyata Nuh, kamar yadda aka ce na aka halaka su da ruwan tufa. Ad sun karyata annabin su Hud, an halaka su da iska, guguwa. Fir'aun mai turaku shi ko kuma mai ya fi kama da mai turaku. Fir'aun mai turaku shi kuma an halaka shi shi ma da ruwa, aka nutsar da shi da jama'a da runduna ta. Ka ƙarshe iyakan suna tinƙaho da runduna ne za su ima manzo da aka aiko musu, saboda suna ganin sun fi ƙarfin su, suna da runduna. To sai aka rusa runduna. Jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab. Wannan fasarin suke kaga a ga wa'annan Ahzab ne, kamar da yake wa samudu wa qaumu lutin wa ashabul aika. Yawa kadalika ma kamar da aka ranka rundunan mutanen Nuh, mutanen Nuh ma'ana mutanen da ba su imani da shi ba, mutanen da suka imani da shi ba, mutanen da suka karyata shi ma, da Ad da Fir'aun da su runduna. To haka ma aka halaka rundunan Samud. Su ne mutanen da aka aika musu Salih, suka imani da shi, aka halaka su da walƙiya da tsawa. Da kuma mutanen Lut, su ne wanda su kuma suke aikata mummunan aikin nan da suka imani da Lut, su kuma aka halaka su da girgizar ƙasa. To da ashabul aika da mutanen rukuki ko kurmi, Aika shine muhalli mai yawan itatuwa wanda muke cewa kurmi a nan, rukuki ko kurmi. To su ne mutanen Shu'aib alayhi salam. To su kuma kazalik su ma an halaka su ba da suka imani da Shu'aib. Ulaika al-ahzab, yau ba an ce jundu ma hunalika min mahzum min al-ahzab. To ulaika al-ahzab, wa'annan rundunoni, wa'annan su ne Ahzab, rundunoni gangami wanda aka yi, aka tattara, aka shirya domin a ima annabi. To amma sai Allah ta'ala ya tarwatsa su. To su ma yanzu Qurayshawa na tunanin to mene abin yi, da'awan Muhammad fa na ƙarfi. Ina ba faɗa haka ne don su aka suke kiran shi, suna ganin mutum ne aka haifa a cikin su kuma gashi yana ƙarfi, yana magana, al'umma na ji, suna ga su da tawa suna ganin yara da ba su san ciwon kansu ba suna ta imani. Ko ma in sun keɓe da junansu su ba faɗi gaskiya, don in sun keɓe tsakanin suna faɗan gaskiya ai sukan ce sun san abin da yake faɗi daidai ne, kuma sun san shi zai gyara gari, kuma sun san lalle abin da yake faɗi shine zai mafita hatta gare su, amma ba su yadda ya zama su suna da rai, ya zama su suna ganin ba su ne da wannan ɗaukaka ba sai shi. Kamar yadda a farkon surar nan mun karanta a karatun baya, a unzila ilaihi dhikru min bainina, wai da ma ɗaya daga cikin su ne manya-manyan dattawan gari, da ɗayan su aka aiko, ya za a yi zama shi ne aka aiko? To Allah ya riga ya ga hukuncin sa, saboda haka za ka ga wannan ɗaukakar suke ganin to za su yi mashi zagon ƙasa. To in kullun illa kazzaba rusula fa haqqa iqab, duk cikan waɗannan rundunoni da kaji duk sun karyata manzanni, kuma iqabi na iqab ma'anansa iqabi, iqabi na hukuba kenan, azaba ta sauka masu. Kowanne daga cikin wayannan duk sun karyata manzanni, sun tattara gangami, sun so su murƙushe annabi, Allah ya murƙushe su. To kaga mene ake ga ma manzo Allah nan? Wato kenan ya kai wannan manzo, kafin kai an ƙaryata manzanni kuma an tattara rundunoni domin a murƙushe su, amma Allah ya murƙushe wa'annan rundunonin. Saboda haka da wuri ka ci gaba da masu bayani, kuma rundunansu za a tarwatsa kamar yadda aka tarwatsa wa'ancan rundunoni. Wa ma yanzuru haula ay illa sayhatan wahidatan ma laha min fawaq. To kaga shi nan ma abin da nake faɗi, ga bayanin shi. To waɗannan me suke jira? Ba suna jiran wani abu ne illa tsawa ɗaya rak. Ba kamar yadda wa'ancan misala menene lokacin halaka sun an daɗe ana ta faman halaka sun, an daɗe ne aka shekara da shekaru ana ta faman halaka su, kawai lokaci guda ne farar ɗaya an gama. To su ma waɗannan abin da suke jira kenan, rana tsawa ɗaya, wato ma'ana za ta zo musu kawai ba zata, ba zata, kawai ran da tsawon ta zo an gama, an kammala, sai kuma sai tarihi kuma. Malaha min fawaq, ba ta da farkawa. Ma'anan kamar farkawa a nan, kamar idan mutum yana bacci bai kan farka ba, kai kamar wato kenan in ta kan masu ba sauran farkawa, to sun mace kenan. Kamar yadda ka san mutum, in mutum yana bacci ba ya mutu ne ba, wata rana zai farka. To in ya mutu ne ba, yaushe zai farfado daga mutuwa ne? Akan ce an farka daga mutuwa ne? Ai an mutu kenan. To ba na ran da wannan ƙara ɗaya ta zo shikenan sun halaka kenan, ba kuma sauran dawowa na nan ke kenan ba. To ma'ana ba kuma batun an halaka su sai kuma su dawo ne ba. Mutanen da aka halaka baya, mutanen Nuhu da aka halaka da ruwan tufan sosai suka dawo, ko Ad ko Samud ko Fir'aun da rundunansa, Fir'aun sai ya dawo ci gaba da mulki, ko kuma mutanen Lut ko ashabul aika, wanne ne wanne aka taba halakawa sai ka ji ya dawo? To kazalik su ma ran da halaka ta zo an fagama, an fagama. Kaga mutum sai yana ta taurin kai, yana ta taurin kai, kuma ranar da halakan za ta zo fa za ta zo ne ba kuma haka ta zo maka, kamar yadda Allah yake faɗi a nan. Sai ya zo masa hakan, ya zo masu A ya halakan Quraysh ya zo, an girgizan ƙasa ne ko an yi tsufa ne ko an yi guguwa ne ko an yi tsawa ne? Ba ko ɗaya. Rannan suna jin kansu, suna tafiya da izza da cika baki da ku da huci da menene. Suka je suka ce su nawa ne? Aka ce wani mai kinta ta ya ce in sun yawa 300 da yan kai, in sun yi kaɗan kuma suna gab da 300. Suka fashe da dare ya kan da gere dawakin suna ne? Aka ce ai dawakin mamuna ce dawaki kaman 10. Aka fashe da dare. To su ko ga su da shirin yaƙi, mutum 1000 da yan kai, sun hau dawakai, kuma ga kayan fada, ga kuma fushi, ga waɗanda suka fito waɗansu ainihin mafi yawansu ma ba su da takuba, sandun. Ya ka gani malansu fir'aunansu Abu Jahal kenan ya ce loma ɗaya ne kawai. Ya ce ai wannan akalatu jazur ya ga ɗaya kawai za a yi, kamar yadda idan raƙumi ya sami wani majmu'a na ciyawa ya kammata shi ke, wato ya abin za mu ci kenan ga loma ɗaya, wato cikin sauƙi, cikin sauƙi kawai ina yan gama kawai wannan yaƙi kawai za mu ɗan murƙushe su ne kawai, mu ɗan mu yi biki mu koma gida. Aka fito ana mubaraza, kai abu kuma sai ya zarme yadda ya zama ne, abinda ba a zato sai ya faru kuma. Ajib, ko da zato ba su ɗauka haka ba ne, sai gashi an murƙushe su. To kaga ɗazu-ɗazun nan suna fuci, yanzu kuma sun danna a guje ɗan raguwarsu, ana ina fa ne ba shi, ina babban kwamanda ba shi, mataimakin kwamanda fa ba shi, 2IC na kwamanda babu, wane fa ba, tun daga general rannan suka koma har ba mai igiya ba. Tun daga generaloli suka ƙare, kanaloli suka ƙare, kaftin kaftin su mejo mejo duk suka ƙare, ƙananan ofisa saman su a saja ma ya ƙare, ko kuma ya ƙare, sai marasa igiya suka koma gida. To ka san wannan ya ga gani malam. To kaga ba su tsammaci kuma haka nan ba ne. To kaga wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Kai, wannan kuma wannan irin mantiki na butulu, Allah ya sauke. Wai suka ce ya Ubangijinmu, kamar suna addu'a, kamar addu'an kirki, gaggauta mana namu rabon kafin ranar hisabi. Ba wai wato suna izgili ne, izgili da aljanna. An ce in an mutu akwai aljanna, in an yi imani aka yi aikin kirki akwai aljanna. Aljannan nan akwai ni'ima, akwai duk abin da rai ke so da abin da ainihin ido kan natsu da shi. Ana ba da labarin jannatin tajri min tahtiha al-anhar. To shi ne suka ce to mu a ba mu ana, a kawo mana aljannan mu mu ci ana, a ba mu kasan mu mu ci ana, ai labashi sun an je can shi ke. Wannan izgili ne, wato kaga wato izgili ne, wato kaman babu kenan inda shi, to a kawo mana mu ci, mu ci namu ana, alabashi ko kwaje can ku ci, ku ci na lahira, mu a kawo wani duniya mu ci ana. Mu za mu riƙe dahir, mu mun ga dahir, ko ku kuna suna kuna sagegeduwa, ko za ku sa fatan ku a abin da ba ku gani ba. Mu ko yanzu ba gashi mun ga duniyar ba, ba ga ta muna ciki ba, gashi muna shan shagalin mu a ciki, to a ba mu mu ci ana. Ko kuma masu jiran na lahira ko a jira, wato kenan kwa ta shi a huhun ma'ahu, ba ku da komi kenan, ba ku samu komi ba, ko nan ba ku ci ba, goben kuma babu, saboda ba su yarda da akwai lahiran ba. Wai a ba su na rabon su ana, abin da suka ce kenan. Kawai wannan irin al'amari. To amma kuma har wala yau yana iya ɗaukan azaba, ba rabon aljanna ba, duk dai a sigar izgili din. In an ka ba mun ce misali an ba su labarin aljanna su ce a ba su anan, in ko an ba su labarin wuta ba su ce to a kawo azabar anan. Baki duk yana iya ɗaukan ma'ana. Idan ya yi fassara shi da haka nan, qistana min al'azabi alladhi tu'iduna bihi fil ma'ani, Awal alladhi tu'iduna bihi ma'ana kenan.
A cikin littafin da ake cewa Ma'ani daga Amirul Mu'minina, a wajen ma'ana wannan aya ya ce nasibuhum min al'azab. Suna cewa a ba mu rabon mu na azaba da kawo ana qabla yawmin hisab, kafin ranar hisabi, wato sun yi gaggawan azaba ne. Afa bi azabina tastajilu, wato kenan suna sai sai a kawo azaban mana inda gaske ne. Wato kuma wannan shi ma kazalika suna nuna kamar babu ne, kamar kai ka ce wato ma'ana ba azaba din inda ita a kawo musu, ai musu mana. Nan duk aka nan ma mai fassara da cewa kintana ba nasibuna minan ni'ima ba ne, nasibuna minal azab ne, tunda ana musu, tunda ba su imani ba, ana ce musu kuma wanda bai imani ba za a azabta shi. To shine suka ce to a azabta su tun ana. Ko da yake ba zai kore ma'anar da na faɗi da farko ba, a matsayin tun da an su masu izini suka haka nan suka ce to su a ba su ana rabon na aljanna din, ba su son na lahira. Yawa. To kuma yana iya ɗau, wato suna iya cewa ma a kawo masu azaba kuma ana, wanda duk haka aka fassara shi ana cewa yanzu a kawo musu rabonsu na azaba. To su abin da suke cewa shine kaman idan baka iya kawo mana azaban ba kamar yadda kake mana barazana cewa za a yi mana azaba a lahira, to a kawo a yi mana anan. In baka iya kawowa kai mana anan ba, ya nuna ashe ba da gaske ba. Abin da suke nufi kenan. To wannan hujja ne, ba za mu iya ce mashi hujja. To shikenan, tunda sun kawo shi ne a matsayin su suna kafa dalili ne na jahili da ranar lahira da kuma ainihin hikimar aje ranar jarabawa da aje ranar sakamako. Ansa gare su shine Allah subhanahu wata'ala yana nufin mutane su yi imani ne, su yi aikin alkhairi domin yi musu sakamako. In kuma suka ƙi imani, suka yi mummunan aiki, to yana son ya tantance tsakanin nagari da ɓata gari. Saboda haka sai ya ƙyale har ya zuwa lokacin hisabi. Domin idan aka kawo azaban a nan, ai ba ma'ana ga ainihin tanajin ranar hisabi ko? Nan take kenan in kai abin kirki sai a kawo maka ladanka, in kai abin tsiya a kawo maka bala'in ka. To ina batun ranar fito da sakamako? Kamar misali idan ba kan yi jaraba ba, an yi jaraba a jira sakamako fito sannan a ga menene sakamakon. To idan ya zama ranar jarabawa rannan ne ake sakamako din, ka koma ba a gaya maku amsa kafin ma a yi jarabawa, ai ba ma'ana ga jarabawa sam sam. Yanzu ne, yanzu jaraba ku ake a ga mai imani ya aikin kirki da mai rashin imani da munan aiki. To sai Allah ta'ala ce mishi isbir ala ma yaquluna wa dhkur abdana Dawuda dhal aid innahu awwab. Daure da abin da suke faɗa su wayannan masu izgili inna ka san da zafi, kai kana mutum gargaɗi, maimakon ya ji tsoro wai sai ya ce to a kawo, ka a ga mishi labarin wuta, maimakon ya firgita sai ya ce to a kawo yanzu. Ka san da zafi ko? To shine Allah ta'ala ke cewa daure, daure haka nan izgili ne. Daure kamar yadda manzanni kafin ka suka daddaure an san ta da'awa amma an ta masu izgili. To shine ma aka ce kuma ka tuna da bawan mu Dawud, wato shi ma kaga an mashi izgili kenan irin yadda ake maka. To shi kuma ya daure. Sannan sai aka ce shi Dawud ɗin nan kuma zal aid, shi ma'abucin ƙarfi ne, don aid jam'in yad ne, domin ana hannu ana jingina masa ƙarfi saboda da hannu ake abubuwa na ƙarfi. Saboda haka sai aka ce mai hannuwa. Amma har wala da yake hannu ana amfani da shi abubuwa daban-daban, ana kiran mai baiwa ma mai hannu, mai yawan kyauta ana ce shi ma mai hannu. Amma nan yana nufi sai aka mai da bai a ce ma hannu ɗaya ba don a nuna ƙarfin da sosai ne, sai aka ce ma hannuwa ma. Innahu awwab, shi mai mai da al'amuransa ne zuwa ga Allah, mai yawan mai da al'amuransa ne zuwa ga Allah shi Dawud alaihi salam. Dawud annabi ne, kuma annabi manzo kuma sarki. Kaga yana da ƙarfi ke, yana da ƙarfin mulki. Domin lokacin da wannan manzon yake kira a Makka, suke da iko ba shi ba, to suke mishi wannan izgila. To Dawud shi tun yana yaro aka ba shi iko, aka ba shi hukunci da kuma sarauta, hikima, wahayi, annabci, ya kuma zama sarki tun yana yaro. A kisan Dawud, kamar da yake su a kisan da su Bani Isra'il suke da shi a littattafansu, suna nuna shi a matsayin sarki ne kawai, amma ko su ma sun nuna yana da, Allah ya masa baiwa, wani irin nau'in baiwa na ƙarfi. A labarin da suka rubuta sun nuna cewa yana kiwon tumaki, sai wata rana sai ya sha mamaki, kuma kafin nan ya taɓa saitin daidai yana son ya harbi wani ɗan itaciya da gwafansa. To sai ya ga ya nuna yana neman ya harba, sai ya ja gwafan wajen ya sami ɗan itaciyan da wannan gwafansa, sai ainihin dutsen da ya harba sai ya wuce. To sai ga ya je ya fasa waɗansu tukwane manya. Sai sha mamaki, shi ya ɗan harba ɗan tsakuwa haka kwara ɗaya kawai, amma dubi inda ya rugurguza abubuwa. Har sai da baban shi ya ji karamiya ya fito yana menene, sai ce, "A baba, ai ba ko na shi na sha mamakin." Shi kansa Dawud ya sha mamakin, yana yaro kamar yadda ya taɓa ba ya harba, ya yi wannan aiki, ya ga abubuwan da ya tattarwatsa. To shi kenan sai yanzu da ya fahimci dai akwai wata baiwa ta ƙarfi da Allah ya masa. To shi kenan da ya je kiwon awakinsa, ya ɗan je wani wuri haka ya dawo, kawai sai ga zaki ya zo har ya ja wata 'yar tunkiyansa guda ɗaya yana so zai ci. Kawai sai ya ɗauko gwafan nan ya sa da ya nana ma zaki, kawai sai zaki ya tuntse. To sai ya dawo gida yana ba su labari, yana ba yayyansa labari, ya ce yau da ya je kiwo zaki ya zo ya kama tunkiyansa kawai ya harbe shi ya faɗi. Suka yi ta dariya, abin ya ba su dariya. Kai Dawud mai mangala zaki. Sun ɗauka yana tatsuniya ne kawai, sun ɗauka yana wasan. To Dawud, to sai ka je ka kwanta yanzu, labarin naka na tatsuniyanka na zaki din ya ishe maka. Su sun ɗauka ba da gaske ba, yaro ya je harba zaki. To shikenan sai aka ce ai ga Amalikawa nan sun kawo musu hari, za su kawo musu hari. Nan da nan aka ce to shikenan a shiri. Yayyansa yana da yayi da yawa, duk suka shirin yaƙi da sauransu. Shi ma ce zai bi, suka ce kada Allah, yaƙi kayan yaro ne, ka ba mutane wuri. Aka ce ba zai tafi ba. Yace shi a bashi, suka ce ka ga Allah ka zauna je ka. Su kenan suka fita aka je yaƙi. To yaƙi fa aka sami kamar yadda aka sa Amr bin Wud a zamanin manzo Allah, Handak. Shi wannan ake ce ma Jalut ɗin nan, ƙarfan gaske ne. Ya zo ya kira ya ce ya ku, ya kai abin sarkin su Talut, ya ce ya kai Talut, maimakon mu yaƙi mu karkashe mutane, ka turo jaruminku, jarumin cikinku, ni kuma ni ne jarumin mutane na a kwama. Idan jaruminku ya kashe ni, to duk rundunanmu mabiyanku ne. Idan kuma ni na kashe jaruminku, to shikenan, ku kuma kun zama bayinmu. In kun kashe ni, runduna ta duka bayinku ne. In na kashe jaruminku, kun zama bayina. Ya Jalut ya ta kira, suka ƙyale kowane. Aka ce wani zai, shi annabin nasu yana cewa zai tari, ba annabi su, sarkin su yana cewa zai tari Jalut. Suna, "Oh, ina mu ina Jalut, wannan giant, irin babban ne, jirgin ƙato."
Irin wanda aka yi musu kira na daban ba za ka samu wasu mutane ana ce musu giant, ba san ko mai da Ingili da Hausa ba, manyan manyan mutane akan yi haka nan, dogo gashi da ƙarfa, shi kansa runduna ne. Sai kowa ne yana ja baya, duk aka yi ta kira har ya yi kwana yana kira yana kirari, gari ya waye ya ce tun shekaran jiya yana kira ba wanda ya zo, me kuke jira ne? To can sai ga Dawud yana yaro ya zo ya kawo mai yayyinsa abinci. Suka yi ta jin haushi, me yasa ka zo? Dama kana son ka cika rikici, kaza kaza kaza, ka tashi ka zo. Ya ce ai baba ne ya ce kawo muku abinci, ya kawo, to shikenan kawo abincin, yan gurasosi ne, to ka tafi. Sai ya ji Jaluta yana kirari, ina jarumin ku ne, na gaji da kira a yanzu. Sai kawai Jaluta sai ya fito ma kawai ya ce to ga, sai suna ja baya, sai Dawud kawai ya gaba kawai ya nana kwafansa, sai kawai Jaluta kata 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 ka rigita, haba ai shi ke in ba kai ba nauri. To nan ne aka san su kansu yayin nasu ka ce to ya ce ya ga muku ya mangara zaki kuna kun ɗauka ba gashi nan kun gani yanzu yadda ya gama da Jalut. To Allah ya ba Dawud ƙarfi. To shi yaƙin Jalut da Dawud shine yaƙin Amr bin Abdulwud da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib a ranar Handak. To ka gani. To duk da ƙarfin Dawud, to amma kar ka ɗauka isar da saƙo na Allah sassauƙan abu ne, sai an sha wahala. An ce muku Dawud din yana da ƙarfi, yana da mulki, jama'a sai su yi masa da'a kawai. To ko shi ma ya sha maganganu, a ce yayi kaza, mutane ko masu cutar da shi da baki, har da yan fada na fadansa sai ce a to yayi kaza, yayi kaza ba daidai ba, yayi kaza ba daidai. To amma dai yana daure. Don haka ne ma ake lallacin annabi, ana ba shi haƙuri, aka ba shi misali da Dawud. Inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbina bil ashi wal ishraq. To ka kuma wani ƙarfi na Dawud wanda yake ya sha ƙarfin masu iko adiyai. Masu iko adiyai suna da iko ne da dukiyar mutane da tasarrufi akan dokoki, amma ba su da iko akan dutse da ruwa da iska. Wani sarki ne yake da iko da iska? Wannan sai aka ce inna saharnal jibal ma'ahu, mun sauƙaƙe duwatsu tare da shi. Yusabbihuna suna tasbihi bil ashi wal ishraq, safiya da yammaci. Wato in yana tasbihi yana sallah ko yana kamar yana karanta zabura ɗinsa ne, ko kuma yana yabo ko yana azkar zikiri, in yana yi sai a ji duwatsun gari na ansa. Wa tsaira mahshura, da kuma tsuntsaye wanda sukan yi gungu-gungu su tattaru kenan, su ma kullun lahu awwab, duk cikan tsuntsayen da wa'ancan duwatsun duk cikan su awwab ne, masu mai da anshi, kamar yadda masu waƙe sukan sa a amsa din. To in yi tasbihi sai a ji su masu, sai a ji duwatsu na yi, sai a ji tsuntsaye ma na yi, haka gari kan ruɗe da zikiri. Dawuda na faɗi, duwatsun gari na faɗa, tsuntsaye na maidawa. Sai in ya ce subhanallah, sai a ji duwatsun gari sun ansa, walhamdulillah, sai ce wala ilaha illallah, sai a ji tsuntsaye ce wallahu akbar, kawai ana da rai kawai zikiri ya biya ruɗe gari. To ka gani malam. To kai wa wannan ikon wani basara ke ɗauke da wannan ikon har da tsuntsaye da duwatsu. Wa shaddadna lahu mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab, muka kuma ƙarfafa mulkinsa, wato ya zama mulkinsa na da ƙarfi, yana da sararin faɗin inda yake sarauta mai yawan gaske, kuma ba wanda ke iya kai ma Dawud raini ya ce zai kai mishi barazana, saboda mulkinsa na da ƙarfi, wato yana da haiba, yana da nasara, yana da kuma yawan rundunoni, duk alamu ne na ƙarfin daula. To kuma mun ba shi hikima da kuma raba hukunci. Raba hukum hikima shine kamar yadda muke amfani da kalma ɗin hikima a cikin maganar mu na karatun shekaran jiya na Nahjul Balaga, akwai rahimallahu mar'an sami'a hukuma, muka ce hikima yake nufi.
Hikima zance na gaskiya wanda ya ɗora akan asasi wanda yake daidai, zancen Allah ko hadisin manzo wanda ke hikima ne. To mun bashi wannan, mun kun bashi fasalul khitab, rabe zance, wato mayyaza tsakanin haq da batil kenan, da magana yanke. An ce fasalul khitab wa shine amma ba. To amma wannan, amma wannan wasu a wurin sharhi nake karanta kan wai amma ba da ne shine fasalul khitab. Wa in kai ba kai magana ka ce kai bayan kai basmala, kai hamdala, kai salati ga annabi, sai ka ce amma ba. To ka raba tsakanin wancan ɓangaren na khitab ɗinka da wannan ɓangaren na khitab ɗin. A wai amma ba shine fasalul khitab. To amma zaka ga yabon fasalul khitab kamar da Allah ta cewa innahu ya yana faɗi dangane da ƙwarai ce kalamun fasl fasl, za a rarrabe, wato a rarrabe shi fes fes ko tangara, wa ma huwa bil hazl, innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazl. Fasl wato rarrabe, ma'ana cikin hikima gashi sanka sanka a fes zaka iya gane kowanne an ba a cakuɗe ba. Wa ma huwa bil hazl ba cakuɗaɗɗen magana ne da harigido ba, magana ce ta fita fes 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 da abin da ke magana kai a tsare bisa hikima, shine fasalar kila. Idan mutum yana magana, in an ya ba shi hikima, sai kaga yana tsara magana, yana tsatsara su, zaka ji su sun fita fes. Amma idan kuma bai da hikima, sai abin da yake son ya faɗa ma sai dige ya mutsa, ka kama wani cewa me yake cewa ne, saboda ainihin ba hikima. To ka gani fasalul khitab hikima ne shi ma, raba magana, mayyaza tsakanin gaskiya da ƙarya da magana wanda baya da rikirkitarwa ga mai ji, ma'anansa kenan. To a cikin Uyun Ahbar Rida, da yake Imam Rida kan fasara abuwa da Alqur'ani, za mu kawo wasu daga cikin fasarorin shi kamar yadda muka kawo a baya, cewa ya ce ainihin fasalul khitab yana nufin ma'arifatul lugat, sanin lugogi, wato ya san luga, ba zai na nufin wai har suna daban-daban ba, wato sanin luga ta yadda ainihin za ka iya sanin inda ya kamata ka aje kalma. Ko ba ba in mukan kira wannan luga, wato masanan sanin luga ne, in ya san yadda zai tsatsara luga. Kaga duk wannan shi ba hikima ne yadda za ka kawo kalma ka aje ta a mahallinta kuma magana ta tafiya. A cikin jawami kuma daga Ali alayhi salam ya ce qawluhu albayyina ala almudda'i albaqai qawluhu albayyinatu ala almudda'i wal yamin ala almudda'a alayhi. Yawa, wato shi kuma wannan fasalul kitab kenan, wannan abin da yanzu ake ce ma qada. Qada in ka tambayi wanda suka karatu me ma'anan qada, za su ce maka shine hukunci tsakanin hasamaini, masu husuma biyu, masu ƙara, wani ya kawo ƙara yana da'awa, shi ake ce mashi mudda'i. Mudda'i kenan, yana da'awan cewa wani ya ƙwace masa kaza, ko abin da ke hannun wani nasa ne, kamar wani yana noma gona ya ce ya zo ya da'awan gonarsa ce, ko yana zo wani ya gina gida ya ce ai floating sai ya gina, ko yana zauna gida ya ce ai gidan nasa ne, ko yana sanye da riga ya ce ai rigar tasa ce, ko ya hau doki ya ce dokinsa ne, ko abin da akwai ƙa'idin da ake musu qadiyatul yad, hannuwa aka ga abu, wane ne kuma yake da'awan nasa ne. To abin yadda hukunci yake shine idan wanda ya zo ya kawo da'awa ya ce na da'awan wani abu kaza nasa ne, ko wane ya masa kaza masala, ko ya zage shi, ko ya yaudare shi, ko ya bashi ajiya ya hana shi, ko abin da ko yana bin shi bashi ya ƙebe shi, duk da mai da'awa ke. To wanda aka yi da'awa kansa shine mudda alai. To wane ne ake kallafa mai kawo shaida? Mutum wanda ya da'awa sai a ce ya kawo shaida. To idan ya kawo shaida, shaida ya tabbata nasa, to sai a tabbata masa da'awansa da yi. Idan ya ce shi bai da shaida, to sai a koma kan wanda aka yi da'awa kansa. To kai kuma ya tun farkon magana ba dai mai da'awa in ya kawo da'awa, wannan babin qada ne, babu qada din zama kuma yana na a cikin mahallinsa a fiqh. Mutum ya duba Risala Amaliya na mujtahidi, ya duba babin qada, zai ga Dogon magana kan wannan. Farkon magana, idan mai da'awa ya kawo da'awa, za a tambayi mudda'a alai, imma ya tabbatar ko ya musanta, ko ya musanta ko ya shiru. To tafsilin shi yana na littafi, bayanin shi na shi littafi, ba shi zan muku ba. To idan ya musanta, sai a ce to shi mai in ya tabbatar da magana, ba wani zance. Wani ya ce wannan rigan da take wayan ga nasa ne, ce eh haka ne, to ba shi kayansa, sai mi kansa. Ko ba kan ko ya ce gonan nan da kake noma su kai, sai ce za su ce, to ba shi kayansa, sai ba shi. To in yi ce a lalle ba sa su bace, ta wuce, to sai a koma wajen wanda ya da'awa, ina shaidanka? Sai ya kawo shaidu. In ya tabbata shaida, sai a miƙa masa kayansa. In ba shi da shaida, sai a ce to kai da ka musanta, za ka rantse? Wa ake ba rantsuwa? Wanda ya musanta shine mudda alai. Wa ake kallafa ma bayyana? Wanda ya ga yanda ya dawa. Mudda'i shine shi ke kawo bayyana, mudda'a alai shi ke rantsuwa. Yau to kuma an samu ruwayoyi da yawan gaske akan cewa da yawa akan cewa su a imma duk an ba su fassarar kitab, ma'ana hikima na rarraba komai. Kaga ya wuce amma ba da kuma al-yamin ala al-mudda'i wal al-bayyinatu ala al-mudda'i wal yamin ala al-mudda'a alayh. Duk in fassarori ne na fasalul kitab. To amma fasalul kitab fafaɗa ne, yana nufin bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya da hikima. To Allah ta'ala ya ba Dawud wannan, ga mulki ga hukunci. To tunda an kawo Dawud an bashi fasalul kitab, ma'ana ya iya hukunci. To ga wata jarabawa da aka yi mishi, sai aka ce wa hal ataka naba'ul khasmi istasawwaru mihrab. To ko labarin masu husuma, ma'anan husuma shine ƙara. Idan mutum biyu, abinda muke ce ma kes, domin da yanzu da Hausa in wata kace mai mutum ai an muna shari'a da shi, to ma'ana ana husuma ke. Wannan idan mutum biyu, wannan yace yana da awan kaza akan wani, shi kuma wannan yana musantawa, to su biyun nan su ne a hasam. Guda ɗaya hasam ne, jam'i ma hasam ne. Hasm ɗaya ne kuma jam'i ma hasam ne. Luga ce da ake amfani da hasamani, ana iya ce musu hasam, hasmani yawa, ana iya ce musu hasma an ga dama. Masu husuma da yawa ma ana iya ce musu hasam. Mutum ɗaya ma mai wanda ya kai ƙara ana iya ce masa hasam, wanda aka kai shi ƙara ma ana iya ce masa hasam. To hasm kamar da muke cewa husuma, ma'anan husuma shine ka ce ce in ce wannan nawa ne ba naka bane, to husuma ke. La wallahi, eh wallahi, husuma ke. Ko ba lura ba, wannan ya fara, wannan ya fara, ba lalle sai an yi mari ba, da baki ma aka yi an yi husuma, ko ba lura ba. To idan aka kai ƙara, sunan ƙaran a gaban alƙali sunansa mene? Husuma. Sunanta husuma. To labarin masu wannan ya naba'ul hasmi, ma'ana hasamani, naba'ul hasma, labarin masu ƙara ya zo maka, wato masu hasmani da wanda ya ƙara da wanda aka yi ƙara ya zo maka. Iz tasawwarul mihrab, yayin da suka saɗaɗa ma mihrabi. Mihrabi shine wani mahalli da Dawud alaihi salam yakan zauna, an ce ko yana ibada ne, ruwayoyi daban-daban. Akwai cewa shi mihrabin Dawud a sama yake, yana can sama ɗin nan, yana kaman bene ne wanda in ya hawo yakan hana kowa zuwa, kar wani ya zo sai in ya gangaro. To sai waɗansu kawai sai ya ga sun zo sun shigo su biyu, sai ya mamaki, yace har ya hau da faɗa, ba nan ki kar wani hawo nan ban ina nan. Suka ce a karkaje, ko kuma kamar yadda ya zo a siga nan ya ji tsoro, wanda ke yi mamakin ta ina suka biyo, dun su tasawwaru aka ce kaman sun shallaka ne. Wato ka san kana kan bene, ka san akwai matakalai ta ciki benen, kaman soro kan soro can sama, tsoro ruwan sama din, sai ka ga wani ya leƙo ta bayan katanga, ka san kafansa bai kai ƙasa ba dai ba ko, Kuma sai kaga kawai ya shan ya duro. Ko da wannan dan ginin ne da muka yi, idan mutum bai bi ta matakalai ba, yana zaune a sama kawai sai ga wani ya leƙo, ai zai ce a a a, to zai dole firgita. To shi Dawud yana can kawai sai ga wasu sun shigo su biyu, sun biyo ta katanga. Iz dakhalu ala Dawud fa faza minhu, yanda suka shiga ma Dawud, sai Dawud ya firgita ma ya firgita daga gare su. Ya kai kuka shigo? Qalu la tahab, suka ce kar ka ji tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'd fa kun bainana bil haqqi wa la tushtit. Mu masu husuma biyu ne, ɗaya da ni da wannan muna ƙara, ni ina ƙaran shi ne akan cewa ya ci haƙƙina, kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, kar kai karkata gabarin gaskiya din. Tashdid kenan, shaɗa shine karkata gabarin gaskiya, kar ka ci zalun wani, kar ka sa son rai ya zama wani ka ba gaskiya alhali ka san bai da gaskiya. Wahdina ila sawa'i sirat, ka shirya da mu zuwa tafarki daidai, wato kai abin da yake daidai tsakanin mu. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa li na'jatun wahidatun fa qala akfilniha wa azzani fil khitab. Wannan dan uwana ne, dan uwana yana iya ɗaukan ko dan uwana na jini ko kuma dai dan uwana na hulɗa ko dai ga ko dan uwana ma na rigima, dan uwan rigima na duk dan uwa ne. Wannan dan uwana ne, yana da tunkiya. An ce na'aja ɗin nan yana nufin al'unsa min ad-da'al ne. Fasarori da yawa ya nuna haka nan ne. An haka nan ne ko tunkiya ke ba karsana ba, kamar yadda muka tabbata shi cewa karsana, karsana ko babban saniya kenan ko. To wannan ko ainihin na'aja ko lallai a luga yana nufin tunkiya ne. Al'unsa da'an, ta matan da'an, da'an yana iya ɗaukan rago, tunkiya ke. Wannan ɗan uwana ne yana da tunkiya 99, ni kuma yana da tunkiya ɗaya. Fakala akfilniha, ya ce a to ni dai wannan al'amari ba ni waɗannan, akfilniha ba ni waɗannan, wato kafala ya zama ni ke da su ke, ma'ana ba ni. Ya ce a ba ni naka. Wa azzani fi khitabi fi yafi ƙarfi na a wajen magana, ya ga mun duk hujjoji da dalilai da dole wannan tunkiyan tawa dole in bashi hada da tasa. Sai ya zama to yana da 100, ni ba da koda. Shi yana da 99, ni ina da ɗaya. 99 nan nasa ne, ɗayan ta wace, amma ya zo ya dinga kawo hujjoji wanda dole kawai yana nufin sai ya karɓe min wannan tunkiyar tawa ya haɗa da tasa, ya zama yana da 100, ni ba da koda. To Dawud da aka ba fasulul kitab me ya ce? Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila na'ji. Ka ya zalunce ka da ya tambaye ka tunkiyar ka ya hada tunkiyoyinsa. Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'd illa alladhina amanu wa amilus salihat. Da yawan masu hulɗa da juna waɗansu suna shishigi a wasu, sai ga kuna tare ana hulɗa ko kasuwanci ko maƙwabtaka ko yan uwantaka ko men, sai ka ga wani yana neman cakin wani. In ji Dawud yana bayani haka nan. So sukan yi an da yawan mutane ana haɗe, sai ka ga ɗaya yana neman cakin wani. Sai dai wanda suka imani suka aikin kirki kawai su ne ba su irin wannan aiki. Wa qalilun ma hum, kuma irin wannan kaɗan ne, kaɗan ne daga cikin mutane waɗanda suka imani suke aikin kirki. Da yawa suna biɗan abin da kawai yayi musu daidai. Wannan waƙen haka al'amarin yake. Zaka ga yanzu wannan duniyar da muke zaune a ciki, zaka ga masu da shi suna ta tatsan talaka, suna ta ƙarawa nasu, suna ta talaka, suna ƙara arziki a kansu, kuma ba su ma buƙatar arziki, su tattaskace, su tattaskace. Kuna gani dai a talabishin yadda ake ta fito da taskan wanda aka kira shi wai Zainal Abidin. Yana da suna mai daɗi, Zainal Abidin bin Ali, amma ba kyakkyawan aiki. Wawan ya tara daloli Famfamomi, yurori, himi himi ana fitowa daga sif da kuma gwalagwalai da mene ga sunan iri iri, jauharori ana ta aji, an ballo fasuna sif ɗin su kansu. Duk da yake gwamnatin da ya bari kusan yaransa ne su ganno shi, sun ce lalle a dawo da shi a hukunta shi, kuma ana ma tsammanin yanzu ya murmure. Amma dai ba da cikakken bayanin murmuran ba, ko kuma yana murmure wanne dai, to ba dai sani ba. To kaga dukiyan al'umma ne an tattara, an tattara, an ta jijjiga, kuma ba zai wani amfani ba. Mene amfanin ka dunga jibge kuɗi banda wauta tun daga ƙasa suna tokaran bene soro? To mene amfanin kuɗi? A kashe su. Su kuma in ana zuba su ana jujjuya suna karuwa ne, in kuma ajiye su ka lalata al'amari, ba su da wani amfani. To haka ne jijjirge su kawai, kuɗin al'umma ne an jibge, baya amfanin kowa, shi ma bai amfani shi. To ka gani, to haka nan masu hulɗoɗi suke, sai ka ga masu da shi suna tatsan marasa shi, suna ƙarawa a nasu. To wannan abin da Dawud ya faɗi haka nan galiba yake faruwa. To amma a ga wannan kes ɗin haka ɗin ne ko ba lura ba? Wa zanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Sai Dawud ya tsammaci mun jarraba shi ne, sai ya faɗi yana mai neman gafarar ubangijinsa, yana koma ya zuwa ga Allah. Nan da nan sai Dawud ya faɗaka. Ba mu an ce amma shi fasarar khilaf ba. Ya ake khilaf? Ya ake hukunci? Ya ake hukunci? Idan mutum ya yi da'awa, ya kawo da'awa, shine mai da'awa. In yi da'awa, wannan da ya kawo da'awa ya ce wannan yana da karsana, ba karsana ce ko tunkiya ce, yana tunkiya 99, ni ina ɗaya, yanzu yana neman ya haɗa, ya karɓi da'awa ya haɗa da tasa. Sai Dawud nan ne ya ce a wannan zalunci. To amma kama bisa ka'ida wannan magana da gaske ne, sai ce a kai haka ne, sai tambaye kai wai kai haka ne, ya wani ce ba haka ba ne, shi ne ma yake da 79 yana neman ya ƙwace nawa ya haɗa ya zama ɗaya, ko ba haka ba ne? Jide dole sai ka ji ta baki mutum kafin ka yanke masa hukunci. Sai ya tambaye shi haka ne, in ya musanta sai ce ma kai kuma kawo shaida ko. To ba ai haka nan ba, nan da nan ya yanke hukunci cewa wannan zalumi ne, ya zalunci. To wannan kuma mu a namu ganin za mu ga Dawud ya yi daidai, saboda ainihin ya maza maza ne ya taimaka ma wanda ake nema a kwara, ko ba haka ba? Yanzu mutum ya zo a ce an cuce shi, ai maza maza za ka tausaya masa ko? To idan kuma kai bincike ka gano shi, sai kana iya bincike ka gano shi ne ma ya cuta. In ba kamar da yawa ma wasu sukan yi zama su ne suka yi laifi, amma sai su riga kai ƙara, su mare da ya su yi kuka nan ko su suka yi duka, ya ko da wani da mare ya je bashi da kuka ya ce an mare shi. To ka gani, to ainihin ka'ida ita ce sai ka tambayi ɗaya ɓangaren, in ya tabbatar haka ne, in ya musanta sai ka dawo wajen wanda ya kawo ƙara, kai ina shaidanka? In ya kawo shaida magana sai ya tabbata, in bai da shaida sai kai watsi da ƙara, ko ba lura ba? To Dawud sai bayan da ya yanke wannan hukunci sai ya lura cewa ai bai bi matakalan yanke hukunci ba, bai tambayi mudda alaihi ba, sai ba shi laifi. To zanna a nan ba zato ba ne, yaƙini ne. Ba zanna da sai dawo da ya sakankance. Zanna yana zuwa da ma'anan sakankancewa da yawa a Alƙur'ani. A zanna da sai dawo da ya gano, ya gano to fa Ubangiji na ya mun jarraba, kuma ban faɗi ban ci jarrabawan ba, ya jarraba ni akan ashe wa'annan masu kawo husuma kamar sun zama jarrabawa ga Dawud, da Allah ya gwada ni da jarabawa, gashi kuma ni ban bi matakalan shari'a ba, da jin an ƙwaro wani na ce an ƙware shi, mai yawa kuma ba haka bai. To shine sai astaghfirullah, ya yi ruku ya ce ya rabu ka yafe mini, na yi hukunci ba tare da na bin matakalan hukunci din ba, la'alla ya zama ba haka ba. To sai Allah ta'ala ya ce fagafarna lahu zalik.
Sai muka gafarta masa wannan zunubin da yayi na zunubin annabi kenan fa, ba zunubin sauran bayi ba. Mu in a wurin mu ne Dawud lalle ma wato aiki yayi mai kyau, ya taimaki wanda aka zalunta. An zalunci wani ne, nan da nan ya zo ga taimakon sai ya ce bai kamata ya masa haka nan. To amma da yake shi annabi ne, sai ga cewa to ai ya kamata ya bi matakai tukunna kafin yi, kuma ya gane cewa wannan jarabawa ce daga Allah. Saboda kai ce Allah ya fi mini kar in zama ina hukunci ba tare da na bididdigi ba, ya la'alla in zo in yi kuskure. To sai Allah ya yafe masa. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Shi Dawud a wurin mu na kusa ne ƙwarai ƙwarai, wato wannan bawan mu ne na gari ma'ana, kuma yana ma'ana yana da kusanci, inna la zulfa yana da kusanci, ma'ana shi na kusa ne gare mu, ma'ana shi mutumin kirki ne wanda yake yin abin da Allah ke so, ma'anan kusanci din kenan, ba kusanci na mahalli ba, kusanci na yarda, yana abin da Allah yake so. Wa husna ma'aba, yana kuma da kyakkyawan makoma gobe kiyama, su ne magada jannatul firdausi. To ka gani, su ne manyan bayan Allah masu samun babban rabo. To kaga wannan duk gaba ɗayan abin da muka karanta ɗin nan ya zo a sigar lallashin annabi ne, ko ba lura ba, ya zo a sigar lallashin annabi ne da cewa abin nan da Qurayshawa suke maka daure daure daure, domin haka annabawa suka sha wahala da mutanensu. To tuna ma wannan bawa namu, kaji kaji ya zo an ba manzan nan labarin Dawud ne a matsayin samfuri iri-irin nau'in da suka yi dauriya, don shi ma manzan nan ya ran shi ya kwanta, ya ga cewa ashe hanyar ta gada, shi ma ya bi tafarkin irin waɗannan wanda suka gabata. Yawa. To ta nan in mutum ya ga siyakin karatun nan ma zai bakuntar da maganan da daman gaske mutane suka ɗauka suka yaba a tafsiransu. In ba manta ba, lokacin da muke tafsirin wace sura ne inda muka cikin Ramadan wanda muka kare magana a kai, wace sura ce ko Naml ne wani muka kawo batun wa'insu fassarori da mutane suke yi, sai har muka ɗauko abin nan daga Uyun Akhbar Rida, fassarar da Imam Rida yi. To sai na kawo muku mahadda wannan kisa ni ce ko da ke yana nan tafe, insha Allah za mu kawo shi a wajen tafsiri. To sai dai amma a lokacin mun karanto wannan. To wannan mahallinsa ne, don a daidai nan in ka ɗauko tafsiran mutane za ka sha al'ajabobi da yawan gaske na abubuwan da suke rubutawa. Yawa. Daga cikin abin da suka rubuta wanda mun faɗa wancan a dage da ruwaya, ba sai na daɗe na karanto muku ruwayan ba. Abin da su mutane abin suna ɗaukowa ne daga cikin littattafan mutanen da su suke ganin Dawud da Suleiman a matsayin mutane kamar kowa, sarakuna waɗanda kuma sun yi sarauta ne irin yadda sarakuna suke, kuma sun ɗauke su mutane ne kamar kowa irin mutane, kuma suna jingina musu miyagun abubuwa. Sun ma sha mamaki Bani Isra'ila da ke Madina lokacin da a jerin sunayen annaba a cikin Alkur'ani aka ce da Dawud da Suleiman, suka zo suka ce manzala mun ji ka ce Dawud da Suleiman wai annabawa ne. Yace eh, annabawa ne, manzannin Allah. Sai suka ce su a wurin su sarakuna ne. Har yanzu in ka duba Bible, labarin Dawud da Suleiman a matsayin sarakai ne kawai shike, su ba su ɗauke su a matsayin annabawa. To kuma su annabawan su ma suna jingina musu miyagun abubuwa, ba su ganin isma tare da annabi. To irin wannan sai su kuma abin takaici sai mutanen mu sai suka ɗebo irin waɗannan abubuwan da suka rubuta a littafin su, sai suka rubuta suna fassara Alƙur'ani. Da jin wannan maganan batun 99 da guda ɗaya, sai suka kawo labari mai wanda aka ce Imam Rida sai abin ya girgiza shi sosai da aka gaya mashi, ya shiga irtijai. Suka ce wai Dawud wai yana da mata 99, wai wata rana yana cikin sallah sai wishe ɗan sai ya zo ya zama tsuntsu mai kyau, ya zo a cikin tsuntsu mai kyau, sai ya tsaya na kallon tsuntsun kyakkyawa.
Sai ya fice, sai Dawud ya bi shi, sai ya hau kan soro, sai ya hau kan soro, shi ma yana biye da shi. In yi kamar zai kama shi, sai ya tsalle ya gaba, har sai da ya hau da shi kan tsororon soronsa, yana kamar zai kama shi, sai ya tsalle, sai ya fada gidan wani makwabcinsa sunansa Uriya. Da ya fada gidan Uriya, sai wai sai dawo da ya leƙa gidan Uriya, sai ya ga matan Uriya tana wanka, wai kuma tana daga cikin mafiya kyawun matan Bani Isra'ila. Sai ji sha'awanta. To wai sai ji sha'awanta zan ci, sai wai sai aika da alhali shi Uriya bayan yana waje, yana fagen fama, ya je yaƙi. Sai ya aika ma kwamandan soja din yaƙi na gaba a sa Uriya a gaban tabut, ta yadda wato kenan zai ma suna kaddamar da tabut gaba gare su in za su yaƙi. Wani akwati kenan wanda aka sauka masa da shi mai alamomi, wanda ya tabbatar da mulkin Dawud da suka da mulkin Talut kai, wanda suka kiyar da Talut a matsayin sarki. A lokacin Talut yana sarki ne Dawud ya kashe Jalut yana yaro. To wannan akwatin za su yaƙi sukan sa shi a gaba, to sukan yi nasara in sun je duk yaƙin da suka sa wannan akwatin a gaba, wanda ainihin mala'iku suka sauko da akwatin da wayansu da sanda da takalmi na magabata. Wannan kisar na mahallinsa. To sai ce wai a sa Uriya a gaban tabut din don ya mutu. To shikenan kuwa sai aka kashe Uriya a wajen yaƙi, sai Dawud ya aure matarsa. To shine nan wai mala'iku suka zo a sifan mutane suka ce, ni ina da tunkiya ɗaya, wannan yana da 99, amma ya ƙwace ma. Sai ce ai ya zalunce ka. Sai suka ce yo, Dawud ya yanke maka hukunci. Sai suka tashi, sai gana shi mala'iku, sai ga shi ne ake wato kenan shi ne ya ƙwace matar Uri, alhali yana da mata 99, ya hada da tasa ya zama 100. Shi ne wai ya faɗi yana istighfari, wai kuma sai Allah ya gafarta masa. To saboda Allah yanzu ko da sarkin garin ku ne, idan kai wannan aiki ya kamata ya ƙyale ka? In dai kai ba babban gwarzo ne irin Awwalu ba, wanda ainihin ya yafe ma wani zurbi da ya kashe shi, wai ya aure matarsa, kuma ya zo sarki ya yafe masa zunubinsa. In kai ba irin wannan sarkin ba ne, ai za ka yi hukunci mutum ya kashe wani don ya auri matarsa. To ballantana kuma ai wannan a ce an jingina ma annabi. To in ba a manta ba, cikin Uyun Abbas da na ɗauko wannan har na karanta mana riwaya din, ba laifi tun da yake mahallin sa ne in karanta ana ko da maimaitawa ne. A cikin Uyun Akhbar da hadisin Ismatul Anbiya, in ka duba akwai ruwayoyi da yawa akan babin Ismatul Anbiya a Uyun Akhbar Rida. To wannan labarin da na karanto muku shine kusan kenan a cikin labari din. Ya ce ainihin ya ce amma Dawud mai suke cewa, mai su suke cewa dangane da Dawud? Sai aka faɗi wannan kissan, yana sallah ya ga kaza, ya ga tsuntsu, mene mene mene. To nan ma an ce ainihin bayan an sa Uriya a gaba sai ya nasara a yaƙin farko, sai wai sai Dawud ya ji haushi, ya ji haushi, abin ya mishi tsanani, sai ce to nan gaba a sake sashi a karo na biyu a gaban tabut. To a karo na biyu ne sai aka kashe ta Uriya. To wai sai aure matarsa. Aka ce sai da Imam Rida ya haɗa hannunsa ya duki abin nan jar goshinsa, ya duki, ya ce wato kamar kinaya ga irin abin ya shige shi, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun jingina ma annabi cikin annabawan Allah walakanta sallah. Na ɗaya kenan, yana sallah ya ga tsuntsu, ya kalli tsuntsu, annabi zai wannan? Sannan ya bi tsuntsun kuma, sannan kuma kuka jingina masa alfasha, shine ganin tsare ya leƙa yana kallon matan wani tana wanka. Sannan ku kuma jingina masa kisan kai.
Kaga miyagun abubuwa guda uku wanda ko da mutum adi yayi babban laifi ne. Na farko, yana sallah, har maimakon sallan ya nutse yana tunani yana munajati da ubangijinsa, ya ga tsuntsu ya kalli tsuntsu har ya koma ta kan tsuntsu. Na ɗaya kenan, kun ga kun walakanta annabi da kun sannan kuka jingina mishi ya alfasha na kallon tsaraici, sannan kuma kuka jingina masa kisan kai. To sai aka ce, yabna Rasulullah, to menene kuskuren da Dawud yayi har ya nemi gafaran Allah? To ga abin da shi sai ya ce wannan, wai haka kai canka, ya ce inna Dawud alaihi salam innama dhanna annahu ma khalaqa Allahu azza wa jalla khalqan huwa a'lamu minhu. Shi Dawud alaihi salam ya ɗauka Allah bai halicci wani wanda ya kai shi ilimi a zamaninsa. Na wannan abu ne adi, an ce ma Annabi Musa shi ma da aka tambaye shi a zamanin sa wafi ilimi, sai ya ce shi. Sai Allah ta'ala ya haɗa shi da Khidir, sai ga Khidir yana da wani ilimin da shi kuma bai san kanshi ba, har ma ya tankwashe kafa ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Annabin Allah yake tankwashe kafa gaban wani ya koya mishi ilimi. Shi wannan malamin ya gaya ma annabin, innaka lan tastati'a ma iya sabra, ba ka iya dauriya ba tare da ni. Ya ce to zan yi ƙoƙarin yi daure din. Ya ce to in tabata ne fala tas'alanni an shay'in. Kaji fa malam yana gaya ma annabi, fala tas'alanni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Ya kai ginda ya mashi sharadi, in zaka bi ni ka kai karatu a wurina da sharadi shiru zaka yi, ba magana, kar ka tambaye ni komai. Yace yasa. Suka ranka ya ai Musa bai iya daurewa da wannan malamin ba, wannan malamin ilimin nasa wani iri ne. To sannan nan Musa ya san cewa ashe Allah ta'ala yana da bayansa daban-daban. Wannan zahirin abin da ka gani baka san abin da ya buya ba, ko ba lura ba. To ka gani, to kaga ma zahiran a zamanin a Bani Isra'ila in ana tambayan wa fi ilimi, ko ne zai ce Musa fi kowa ilimi. To wannan shi Dawud a zamaninsa ya ɗauka ya fi kowa ilimi. To shi kenan sai Allah ta'ala ya aiko masa mala'iku biyu a cikin suran mutane, sai suka bi ta kan mihrabin shi ta katanga. Wato ka san adatan kana zaune ai ba da ai wanda ya hauro maka zaka ji tsoro, wannan shi yasa ya ji tsoro. Sai suka ce a kar ka ji tsoro, tsakanina da wannan rigima ce, warware mana. Ina da tunkiya ɗaya yana 99, amma ya ce sai in bashi ya haɗa da nasa. Maza maza sai kawai Dawud ya yi gaggawan cewa lalle ya zalunce ka. Sai ya ce sai fa ajjala Dawud alaihi salam alal mudda'a alaihi. Sai a Dawud sai yayi ma mudda'a alaihi ujla. Mudda'a alaihi da farko idan mutum ya kawo da'awa, mudda'a alaihi me zaka ce masa? Zaka tambaye shi ne. In bai wannan yayi da'awa sai ka ce haka ne ko ba haka ba ne. To sai Dawud ya ce kai zalunci. Faqala laqad maka bi su'alin ajatika ila ni'aji wa lam yas'al al mudda'a al bayyina. Kun bai tambayi shi kuma wanda ya da'awa din bai tambaye shi ya kawo shaida ba. Yawa. Ala zalika akan wannan da'awan da yi. Wa lam yaqbal ala al mudda'a alaihi. Kuma bai fuskanci mudda'a alaihi ya ce fa yaqulu lahu ma taqulu, bai ce mishi kai kuma me zaka ce ba. Fa kana hadha hadi'atu, wannan shine kuskuren da Dawud yayi. Rasama hukumun la rasama hukumin, wato ainihin kuskuren shi na yin hukunci ba bisa yadda matakan da ake bi ba. Na'am, Dawud ya yi gaggawan ƙoƙarin ya kare wanda aka zalunta ne. Kuma da yawa kamar yadda Dawud yake kafiran min al-qurra la yabghi ba'dhum ala ba'd, haka nan ne. To amma wannan bisa ka'idan hukunci ai za ka yi da'awa, kaga nan ne sai Allah yana masa to ka gani kada kake na kafa ilmi, kaga yanzu wani abu da ya zo kaga abin yayi maka girma, maza ka yi zumuɗi.
Ka san da jin wannan a ce wani yana da 99 ya ƙwace guda mai guda ɗaya kayansa ya haɗa da nasa, ai za ka ji tausayi ko nan da nan tausayi zai ji gaba to ka ya za a yi haka nan. To shine to alhali in kai mai hukunci ne ba haka ya kamata kai a wurin ka, dole ka tambayi shi mudda alai haka ne, me za ka ce dangane da wannan da'awa da aka yi, sannan kuma ka komo ga wannan ka ce ina shaidar ka. To wannan shine kuskuren Dawud, amma a wurin Dawud wannan babban kuskure ne. Amma mu da za a je wajen wani basarake wai wannan irin hukunci, wai da za mu ce ba mai adalci irin shi, da an kware ka in ka je kawai za a kwata maka haƙƙinka, ko ba ka ba ne? Da an kware ka in ka je kawai za a kwata maka haƙƙinka, da za a ce ba mai adalcinsa. To amma tun da ka'ida na hukunci ba haka ake bi ba, shi kuma annabi ne, to sai ya zama laifi gare shi, laifi gare shi. Saboda kaji wannan shine kuskuren Dawud, wanda ya faɗi ya ruku'u, su ji ma'ana sujada, ya sujada yana neman gafaran Allah game da domin gurfana aka ce ya ruku yana iya zama gurfanawa, yana iya ɗaukan kuma gurfanawa yana iya zama ga sujada. To ya ce wannan ba abin da mutane suka tafi akai ba. Yace wannan fa hadha hadithu la ma dhahabat ilayhi, la ma dhahabtum ilayhi, ba abin da kuka tafi zuwa gare shi cewa wannan ala tasma'u Allah ta'ala yaqulu ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Baka ji inda Allah ke cewa ya Dawud mun saka ka zama halifa fa ƙasa ba, ba kun bainan nasu bil haqqi, ya zuwa ƙarshen aya. To ya kuma za a ce shine kuma za a jingina mishi wannan mummunan aiki. Fakila ya ibn Rasulullah fa ma qissatu ma Uriya, sai aka ce to ya kai dan manzo Allah, to me kisar sa tare da Uriya ne, labarin Uriya ne, me labarin mai taqiqanin gaskiya shi game da. Fa qala Rida alaihi salam inna al mar'ata fi ayyami Dauda idza kanat idza mata ba'daha aw qutila la tatazawwaja ba'dahu abada. Yace Imam Rida alaihi salam ya ce a zamanin Annabi Dawud sun kasance idan mace da mijinta ya mutu ko an kashe shi to ba za ki aure ba har abada. Fa awwal man abaha Allah ta'ala an yatazawwaja bi mar'atin qutila ba'daha Dawud. Farkon wanda Allah ta'ala ya umarce shi ya auri matar da aka kashe mijinta, ma'ana ta yi shahada, ma mijinta ya shahada, shine Dawud. Fa tazawwaja bi mar'ati Uriya, sai ya auri matan Uriya lamma qutila, yanda aka kashe shi, wan qadat iddata, iddata ya kare. Fa zalika alladhi shaqqa 'ala an-nasu min qibal Uriya. Amma a wajen mutane, oh, ya kuma za yanzu mace a kashe mijinta, kaga kuma ya auri matar da mijinta aka kashe. Mu tun da muke mu bani Isra'ila ba mu taɓa sanin haka nan, ana ta surutu. To shi ne ya yi mutane tsanani wannan, saboda ba a saba ana yi ba. Wato a da can idan mace mijinta ya mutu ko aka kashe shi, to shikenan za ta dinga rayuwa ne har ta mutu, ba za ta aure kowa ba. To in abin ai wahayi ne ga Dawud, a ce ya Dawud umurci mutane su riƙa auren zawarawa, wato wanda duk mijinta aka kashe shi ko ya mutu ta sake yin aure. Sai Dawud ya ce ya ku jama'a, Allah ta'ala mai shari'a ga shari'arsa, yanzu duk matan da mijinta ya mutu in idan ta ya kare tana iya yin aure. Kuna tsammanin sauran mutane me za su yi? Za su ce a harawata. Dun ba wani dattijo wanda ya sa abin da ke mutumin kirki ba zai auri matan mutumin da matan wanda mijinta ya mutu. Kila ma in mace ta wuce mijinta ya mutu, kila ma addu'a kada ta watso ummul haba'is, kada ta watso bala'i, sai a ce gashi nan kai ka san mijinta ya mutu guba da wuri kan ta ma in ga maka in kan kalle ta so kila ka mutu kai. Saboda haka ana kila an canfata tunda ba shari'a ba ne ko ba lura canfi ne. To sai aka ce to daga yanzu a riƙa auren wanda matar da mijinta ya mutu in ta gama idda. To domin abin ya sami karɓa sai aka ce shi annabin Allah ya fara yi. Shi Uriya ya yi shahada ne, ba Dawud ya sa aka kashe shi ba, hasha wa Allah ya sauke. To sai shi wannan sai suka ta maganganu.
To da ƙarshe kuma suka rubuta wannan a cikin littafin su. Ni akwai wani abin da na gani, wato ai zan ce na gani ne ko na karanta kai, ainihin abin ya fi ma abin da aka faɗa mu yadda suka nuna shine wai shi Dawud wai ya auri matar Uriya, ba ma ya aure ta ba ne, ya ce ta zo ne, alhali Uriyan yana fagen bama, ya ce ta dawo gidan shi, sai ta dawo sai yana saduwa da ita, alhali tana da miji. To sai wai ta sami ciki. To shikenan da ya ga ta sami ciki sai har ma ta haihu, ta haihu ɗa, tana da mijinta ba kuma ma ta haihu da shi. To wai shikenan wai sai ya tura, tun da ya ga ta sami ta haihu da shi, wai a kashe shi, a kai shi can inda zai mutu. To sai lokacin yana tambayo, sai yana tambayan ita matan Uriya din, to kina so na ne ko kina son mijinki? Ta ce eh. To ita dole ta amsa kiran mai gidanta, dole sarkinta ta amsa mashi kiranta, kiran da yayi ba da za ta yi. Ya ce to kina son shi ko ni kike so? Ta ce ita daidai abin da sarki ya faɗa shi za ta yi. To shi kenan sai ce to ta dawo nan ta zauna tare da shi. To da ta haihu sai sa aka kashe Uriya. Sai labari ya zo mata, sai ga tana kuka, sai ce yaya yanzu kina bakin cikin ya mutu? Sai ce to ya za ta yi tunda da ya mutu shi. To wai sai aka yi ma Dawud wai wahayi, aka ce ya Dawud, wannan abin da ka yi Allah bai ji daɗin abin da ka yi, saboda haka ma horon da za a yi maka shine wannan ɗan da aka haifa to zai mutu ne. Yau Dawud ya ta kuka, ya ta kwarma kuka, ɗansa zai mutu, sai wai ɗan ya mutu. Alhali ɗan fa matan da mai mace mai miji ta haifa masa, ai da suka a littafin zaka suka rubuta. To shikenan wai sai ɗan ya mutu. Dawud ya ta kuka, ya ta kuka. To wai sai kuma sai ta sake ɗaukan ciki yanzu, sai ta haifi wani ɗa, ya sa mishi suna Sulaiman, shine Sulaiman ɗan Dawud. Wannan al'amari ma na da ban mamaki, yana na cikin littafin su rubutacce. Wannan al'amari ma ta yi ma wani lokacin da wannan ake faɗa ba su lalata abin haka nan mai sun daɗa nuna waɗansu miyagun abubuwa ciki, tunda su suke rubuta littafin nasu, su cire su ƙara. A cikin tafsirin Kummi daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce ya kawo ruwayan shigen abin da ama suke faɗi dangane da Dawud, wannan labarin, kuma da yadda Imam Rida ya karyata kamar yadda ya gabata, tare da wani ƙari a ciki. Da kuma Bakir alaihi salam shi ma a faɗin Allah ta'ala wa zanna Dawud ya ce a alama alima kai alima, wato ma'anan zanna alima aikana kenan, ya tabbatar. Zanna ta zo da ma'anan sakankan cewa ba zato ba. Anaba ya koma ya zuwa ga Allah, ma'ana ya tuba. Wannan fassaran Imam Bakir. To cikin kuma a cikin majalis daga Sadiq alaihi salam yana cewa ya ce su mutane ba sun kasa mallakan kansu har sai da suka jingina ma Dawud cewa ya bi tsuntsu har ya ga matan Uriya, ya ji sha'awanta, ya gamar da ya sa mijin ta gaban tabuti aka kashe shi a aure ta. Wato kenan mutane ba su kama bakin sai bayan tayo bayan da ya auri matar Uriya, kasan munafukai kila daga nan suka bara cewa to ai ma ba shahada yayi ba, an tunkuɗa shi ne kawai domin a kashe shi, dama dalili ke. A cikin majma daga Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa wannan Amirul Mu'minin alaihi salam yana a cikin tafsirin Majma'ul Bayan yake cewa La utiya bi rajulin yaz'amu anna Dawud tazawwaja imra'ata Uriya illa haddatuhu haddaini, haddun lin nubuwa wa haddun lil islam. Wannan Amirul Mu'minin alaihi salam ke cewa matukan aka zo mini da wani mutumin da yake cewa Dawud ya auri matar Uriya, to sai ne mashi haddi biyu, haddi ɗaya na annabci da haddi biyu na musulunci. Har wala an rawaito cewa ya ce man haddasa bi hadisi Dawud alaihi salam ala ma yarwihi alqisasu jalattuhu 160. Wanda wato ta ka ce to haddin nawa ne, kisa ne ko bulala ne, ko bulala da kisa ne, wane ne haddin annabci, menene haddin musulunci? To sai wannan a wannan ruwayan Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce duk wanda ya je yana faɗin wannan maganar da ama suke faɗa game da Dawud, sai ne mishi kisasi da bulala 160. Kaga haddai ne 80 80 ke. Haddin farko saboda Dawud annabi, wato bai girmama annabi ba ke. Haddi na biyu kuma haddin ya yi ƙazafi, shine haddin musulunci ke. Da haddin rashin girmama annabi da haddin ƙazafi. Saboda haka duk wanda ya wannan maganar da abin da ama suke rubuta a littattafansu, abin takaici a cikin tafsiri yana nan, tafsirai da sun kawo kawai kusa wurin wasu na fasarawa ne. Abin mamaki, Allah ya sauke. Idan su Yahudawa da abin da suka ga dama suka rubuta a littafin su, ba mamaki su sun jingina manawa dukkan miyagun abubuwa sun jingina musu. To idan suka rubuta wannan dangane da Dawud, wanda su a wurin su ma ba ma annabi ba ne, a wurin su basaraki ne kawai. To su ba mamaki su wannan aiki, wayannan miyagun bayi. To amma a ce mumini ya ɗauko wannan magana ya zuba a littafin sai cewa yana fasara ayan Allah. To ko a siyakin karatu baka da hankali? A siyakin karatu baka ga cewa ana nuna Qurayshawa na bijira ma annabi ba ne, suna bijire masa, suna bashi wahala, sai aka ce ya daure, sai aka bashi labarin Dawud, aka kuma yabi Dawud din. Aka ce wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'ab. To irin masu wannan mummunan aikin da kuka faɗi su ne suke samun kusanci da Allah? Wannan ya dace da karatun ma, kun gada da hankali ya ce dace da karatun. Bayan Allah na gargaru su ne masu sabo. Ya za a ce mutum ya yi sabo, ya gafala gabarin sallah, ya kalli tsaraici, ya yi kisan kai, ya yi kaza, ko ma nasu ma da suka rubuta yanzu ma ya ma yi zina, wai ya zubillah, tun da yake mace tana da mijinta ta koma gidansa, wai ta haihu masa, wai amma horon da aka mashi wai yaron ya mutu. To yaron ya laifi ne, za su zurwa zaratun mudar ukra. Wai kuma to shi daga nan kuma ba nuna ma shi kenan tun da yake ne yanzu, to da yaro na gaba wai shine Suleiman ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda shi Amirul Mu'minin ya cewa duk wanda ya faɗi wannan kissa, in ji Amirul Mu'minin, zan mashi bulala biyu, bulala 160, 82, bulalan ƙazafi 80, to 82 zai mishi. A bulalan ƙazafi 80 ne, amma saboda ƙazafin annabi aka yi ma shi yasa aka yi mishi double. Saboda haka ko malami ya ɗauko wannan kissan ya rubuta ya ce yana fassara Alkur'ani ne, ya kamata a zo da shi a mishi bulalan Amirul Mu'minin 160. To lokaci ya yi nisa, wannan maganan batun Dawud ba shi kenan ba, amma dai na san mun karanta wannan a watan azumi, ba mahallinsa ba, nan ko mahallinsa ne insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir.
Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirye da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikata. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر وارحمنا وثبت اقدامنا وثبت افئدتنا واصلح ذات بيننا والف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.